Ya yi jawabi wanda daga nan aka shafa Fatiha ya wadatar, saboda duk janibin da ya kamata a tattauna, a taɓa, a kuma ba mutane daidai da ilimin da ya kamata su karɓa. Saboda yanzu nan na shiga teku, tunda tekun ma'aikin Allah ba ta da gaba, filin kowa shiga yake yi su kuwarsa, amma ba a ganin ƙarshen. Naka za ka saki dokin kai ya gaji, shi kuma ma'aiki daga nan ya fara bidayatuhu lil mursalina nihayatu. Da haka in na ce zan shiga wata tekun zan ɓadda ku wancan karatun da aka yi ya ɓata, ku manta, kuma ga ƙarin mukuriki ba. Da haka kar a bi babu. Amma ya taɓa dukkanin masailin da ya kamata ya taɓa. Za mu ga ya mana maudu'in ne hawa uku cikin wani salo. Na farko aka fara gaya mana waye manzon Allah, wace irin makana manzon Allah yake da ita, ya ta'alluƙin manzon Allah yake da mu. Saboda a fara dawo da al'umma kan saiti su gane cewa randa aka ce ba manzon Allah, wal iyazu billah, ba shiryar manzon Allah, ba soyayyar manzon Allah cikin zukatanmu, to mun san mun tashi a banza, da mu da gumaka ba mu da bambanci. Wannan cewa wanda duk ya je gaban Rabbul Izzati babu Muhammadu Rasulullah, ya je aikin banza, wutar jahannama ce shi in ji Qur'anu. Aka tabbatar mana da wannan. Daga ranar kana zuwa ba annabi, to wala kiri za a hada da kai ku gauraya, haba habu ce za ta habhabe ka, ka sha dandaka. Da haka a wannan shine bayanin da ya fito mana da shi. Kar ka sani ko ka sani ko kar ka sani, Allah ya riga ya gama abin da zai a cikin manzon Allah. Ba kai ba, ba ni ba, ba na sama da mu ba, ba wai sahabbai ba, annabawa kansu ka shedi Allah yake musu akan manzon Allah, cewa ake su yi a hankali, su bi, su yi taka tsantsan. Ba wani annabi da ya zama annabi sai da aka bashi sharaɗin bin manzon Allah da taimakon manzon Allah da biyayya ga manzon Allah. To waye kai? Ana magana annabi Adamu, annabi Musa, annabi Isa, annabi Haruna, manya-manyan rusulu, kai waye kai? Ana gaya ma idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidina wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ana wannan maganar wa yake maganar mu? Da haka baiwa da Allah ya mana shine ta samun manzon Allah a cikin mu. Shi yasa Allah sai da ya goranta ya shelanta da kansa yace laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan. Ba dan an baka Qur'ani ba, ba dan kana sallah ba, da Allah duk kuɗin da ya baka bai kalle ka ya ce ya ma manno ba, cewa ya laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Saboda an bayyana da manzon Allah a cikin mu, Allah ya ce ya mana wata gwaggwabar baiwa mai nauyi. Kuɗinka, sallarka, azuminka, haji, duk ba kalle shi an ce mannu ba. Shi wanda ya zo da waɗannan ɗin shi aka kalla aka ce musu mannu. Na ka san maganar ba karama ba ce ba, saboda shi da girmansa da ɗaukakarsa da buwayarsa aka ce ba ma shi ɗin ba, kuma duk al'umma da ta wuce kun zuwa ƙarshe, amma ku ne gabansu. Kuntum khaira ummati nukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da aka riga an gama magana. Ɗarafin farko da kenan da Malam Muhammadu Aqil ya mana aikin nasu na gwanayen iya magana da lissafin zance da gyaran ƙarshen kalma. Su malaman nahawu ne, duk wanda yake bin sharhin Ibnu Aqilin ya san waye. To na san an yi tajalli a nan, kamar da Sayyidu Ta'ifa ya yi tajalli a cikin ɗan uwansa Malam Muhammadu Junaid. Allah ya ƙara musu albarka duka da mu baki ɗaya. Sai ɗau ɗarafi na biyu, shine ɗarafin da alhamdulillah, jama'a ku ce alhamdulillah. Wallahi bata ishe ni ba, ban ji sautin ba. Alhamdulillah. Ba dan shi yayi wannan jawabin ba, ni ba lalle wataƙila na iya yin wannan jawabin a nan. Saboda me? Saboda yanayin yanda aka mai da zamanin da yanda aka mai da tafiyar. Saboda kullum ana so a zauna lafiya, ko bayan zama lafiya ana ban mutane komai bisa muqtadal hal. Ba dan yi wannan jawabin ba, wataƙila ni ba zan iya yin sa ba. Shine me? Makana da alaƙar 'ya'yan gidan manzon Allah da mu.
Kuma abin sha'awa don ku gane gaskiyar guda ɗaya ce, Malam Muhammadu Al-Aqili ba Tijjani ne na Allah, kamar da ni ba Ƙadire ne na ma daga farko zuwa dan ku gane magana ɗaya ce. Duk wani wanda ya ce ma ga addinin musulunci wanda babu Ali, Fadima, Alhassan da Husaini da yardaddun sabon manzon Allah a cikin, ƙarya yake, ba addini yake ba. Da haka kun ji harshen Shehu Tijjani da ya zo ya zauna, abin da ya faɗa muku kenan. Ba shi an ci bane faɗar waɗannan, bai da wata alaƙa da shi an ci faɗar wannan, sunnanci ne, bari ma sufanci ne. Dan ba wani mahalukin ɗan ɗariƙa da ya isa ya nuna min wata shaidarsa ta ɗariƙa ko isnadi wanda ba Ali ɗan Abi Talib a ciki. Shine namijin, shine uban girka dagar, shi ya koya wa kowa, shi ya bada sairin hailalar, kuma shi tajallin hailalar ya tabbata a kansa. Daga kun ji Shehu Tijjani da ya zauna a nan ya jawabin, Shehu Nasiru Kabara ma da ya zo yanzu abin da yake maimaita muku ke. Saboda maganar guda ɗaya ce, babu maganar shi an ci cikin 'ya'yan gidan manzan Allah. Wanda dai ya yadda ya bar wa 'yan shi'a 'ya'yan gidan manzan Allah, ƙarya yake, ba musulmi bane, munafiki ne. Da haka ina godiya da ɗan uwana bisa wannan sukwana da ya gashi ya gaya muku magana ta ƙarshe, wanda ni ita zan ja muku, zan ja hankalinku akai. Hadisin da ya gaya mana cewa Annabi Muhammadu, wanda ko san bakinsa Allah bai bar bakin haka ba sai da ya faɗi wani irin baki ne. Ya ce wannan bakin na manzan Allah, ku sani, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Dan haka duk abin da ya gaya muku ko ya umarce ku ku karɓa. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aka ce muku kai tsaye ku yi masa biyayya mutlaka, kar ku tsaya tambayan wayi wani dalili, a'a, kai tsayen annabi ya ce shikenan. To wannan bakin shi ya ce muku ali baiti kasafinati nuhin, ‘'ya'yan ɗaki na a cikin ku kamar jirgin annabi Nuhu yake. Marraki bahanaja wa man takhallafa anha halaka. Wanda ya hau wannan jirgin ya rabauta, ya shirya, ya samu rabauta duniya da lahira. Wanda duk ya juya mata baya bai hau ba, kowaye ya halaka, kowaye. Wannan ina maimaita muku ita da nauyi don ku gane annabi ne yake magana. Marraki bahanaja wa man takhallafa anha halaka. Ku gane don ku gane karatun. Kun san cewa jirgin annabi Nuhu akwai ɗansa na cikinsa da bai hau ba, an halakar da shi. Ɗansa na cikinsa da bai hau jirgin ba ya halaka. Saboda tsabar kusancin ɗan da uban, sai da uban ya ƙare wa Allah kuruwa, ya ce Ubangiji ga faɗana, inna bani min ahali wa inna wa'adaka alhaq. Ce Ubangiji ga faɗana, kuma na san alƙawarinka babu sauyi. Ubangiji alƙawarinka gaskiya ne, kuma ga ɗana. A take Allah ya bashi amsa dan a gaya mai saƙon mai nauyi ne. Ya ce innahu laysa min ahlika, ya ce mun cire shi, baya cikin ahalin. Dan kar a sa zargi a cikin gidan annabta, sai Allah ya wanke wannan zancen kuma sai ce innahu amalun ghayr, ba wai dan baka haife shi bane, a dan bai aiki irin naka bane. Da haka dan annabin Allah a jirgin da annabin Allah ya kera zai tseratar da al'ummar da suka bi shi, aka fidda ɗansa dan bai hau ba. Waye kai annabi ya kwatanta 'ya'yan gidansa da wannan jirgin, baka bi su baka shiga ko kai ka rabauta? Babu shi. Daga ko kana da jinin annabta, in aka haɗa kai da kai aka cuci gidan annabta, baka kuma bi gidan annabtar gidanku ba, sai Allah ya dandake ka, kuma sai ka bata ka halaka. Wannan shine karatun. Da haka wannan ba shi an ci bane, sunnanci ne, sufanci ne, addinin musulunci ne na hakika. Sai dai anan bambanci mu da wanda suke faɗan wannan su fake da su su kai wata suka, shine shi malaƙilu idan ya wannan jawabi zai gaya muku to 'ya'yan gidan manzon Allah suna da nasu, kuma cikin nasan su mu ma muka kama gezar da muka riƙe da wannan usra mai albarka tinta za ta miƙa na hadiya gare shi, domin a yanzu ba kowane batijjani ne zai zo da sakakken rai ya shigo cikin ku ba a matsayinka na bakadiri. Yau a ce ga ni jikan malam, ga wasu jikokin malam, ya zo da sakakken rai, kai bari ma jiya aka ce masa tamburan sai da Abdulkadir za a buga, ya ce ai sai na zo na ga yadda ake buga, a ganin nake sai na zo. Ya zo ya ce a ban bandirin nan ni ma sai na buga shi, aka ba shi yadda ka san kulki ya kwaɗe shi ya buga hailala. Haka wannan zumunci za mu sake ƙulla shi. Yayana Sheikh Nasir Almaliki, Allah ya ƙara masa lafiya, da Al-Imam A Sheikh Misbah, akwai hadiyya ta musamman da za a miƙa ga ɗan uwana Malam Muhammadu Aqil. Da haka kafin na ɗora jawabin ga mai masa ta'aliki, za mu gayyato su don a zo wannan wuri a yi jawabin miƙa wannan hadiyya kuma a miƙa gare shi, saboda sayyahi ne. Kun san akwai mala'iku sayyahuna da suke neman ina ake zikiri su tsaya su rati'i. To Malam Aqili sayyahi ne, shi kuma neman ina ake zikiri, ina ake yaban manzon Allah yake, dan ya tsaya ya yi rati'i kamar yadda manzon Allah ya ce. Samu mahallin dajiya mai dajiya, falyatafaddal al-sheikh mashkuran ma'jura. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Begen Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ta ba shauran mahalli ko ɗaya.
Ikhwatul Islam, kamar da ɗan uwa Mallam Abul Amani ya gabatar, wannan hadiya ce ta tafsirin Alƙur'ani daga 'ya'yan Shehu Jilani zuwa ga 'ya'yan Shehu Tijjani. Usurar Shehu Jilani ila usrati Sheikh Tijjani suke gabatar da wannan hadiya ta tafsirin Alƙur'ani zuwa ɗan uwa a cikin Allah, Mallam Muhammad Aqil, wanda yanzu mun ji shi, mun ji irin sukwanar da ya to ni ko tun farkon sukwanar da ya tajallin sunansa ne ya ɗauke ni, saboda na da ya fara wasa da Arabiya sai mantar.